Ba ni da wani burin a cikin siyasa ko kuma harkar siyasa kan ban dangaɗan talaka kamana shi ma ya zama wani abu, ya samu makaranta, ya samu aikin yi, kuma ya yi abin da ya ga dama. In kasuwanci zai yi, in aiki zai yi, ya yi shi ma duk abin da Allah ya kaddara zai zama ya zama. Ba ni da wani buri in ya wuce wannan, domin duk wani abin da nake buƙata Allah ya yi mini.
Kusan za a ce wannan shine dalilin da ya sa ka daɗe kana neman shugabancin Najeriya?
Warai da gaske, domin a shugabanci ne kawai za ka iya taimakawa ɗimbin jama'a.
Ranka dai, akwai zarge-zarge a baya da aka yi ta yi game da batun cin hanci da rashawa, ba inda aka kama ka da laifi. Me za ka ce game da waɗannan?
Zargi-zargi ne, tunda dai ba wani wanda ya same ni da laifi, duka zargi ne kuma na yan adawa na siyasa.
Kana shirin ka ce za ka sai da kamfanin albarkatun mai na Najeriya, ya kake tunanin yi ne kuma me yasa kake son?
Wai Me ya dame ka ne da sai da kamfanin mai na
Ranka yadda 'yan Najeriya ne su ne.
Domin shi zai fi mana amfani, kasuwancin man ɗin zai fi mana amfani. Ka duba yanzu kusan shekara 50 da wani abu ba abin da muke sai mu haƙa mai mu sayar. Mai ɗin nan idan ka tattace ta ake cewa da Hausa, za ka fi samun amfani fiye da abin da kake sayarwa yanzu. Arzikin da zai kawo wa ƙasan fiye da abin da ake samu yanzu. Kasuwanci ne yadda ƙasan za ta ƙara samun arziki da kuma aikin yi, ba wani abu ba ne a ciki.